Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, da zafi zafin su. Ah, gashi nan fa new set. Yawwa, kuna ina masu neman gyaran fata? Kuna ina? Hasken fata kike nema? Glowing kike nema? A'a, shining kike so fata ki ta dinga yi? Ba tare kuma da kin yi bleaching ba, wannan set ɗin naki ne. Wannan dai set ɗin da kuke gani duniya ne, in dai wajen gyaran fata ne. Ina masu cewa suna son fatan su ya zama kalan nawa, to ku zo ku yi amfani da set ɗin da nake amfani da shi. Yawwa, gashi na skin lightening and glow. Wannan set ɗin yana sa laushin fata, yana sa glowing, sannan yana sa haske. Ina wa'inda ba sa so su yi haske irin hasken nan sosai, suna son dai fatan su ya zama jikidin madara, to wannan set ɗin naku ne. Haka zalika ina wa'inda suke farare ne amma kuma fatan nasu ya ɗan yi samu matsala, sannan kuma ba sa so su ƙara fari akan farin su, to wannan set ɗin naku ne. Yawwa, farare za su iya amfani da shi domin gyara fatan su ya dawo ainihin kalan farin su. Haka zalika mai buƙatar fata ta ɗan haska za ki iya amfani da shi, sannan ba shi da wani illa, ko da kin daina amfani da shi ba ki da matsala. Saboda kusan kayan Sidrehan Beauty is natural. Ga kuma number wayan mu, don haka ki garzayo domin ki samu naki. Kar ku manta, Saudiya ko Najeriya, a duk inda kuke za ku iya samun kayan mu, za a yi miki delivery har ƙofar gida insha Allah a duk inda kike. Sidrehan Beauty.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ke ɓoye, kashi na 5. In ya ƙaramin ke ba mai ya bace ba? Jummai ta amshe tana riƙe da haɓa ta ce, "Idan ita ce ma wallahi kuma yanzu nan za mu yi maganin ta wallahi." Jummai, saman barkono da tsakin kuka tare da kakkaɓin daddawa. Zulai ta faɗa tare da bincikar ta ta wulla ta cikin wata tsohuwar bukka da ke kusa da su. Da sauri Laura ta riƙe Zulai tana faɗin, "Wallahi inda Zulai ƙaramar ba mai ya bace. Dan Allah kar ki mata yaƙin nan, kin ga ita yarinya ce." Ta faɗa hankalinta na tashi. Tana ganin yadda ƙaramar ke son canzawa ta kuma kalar da suke ganin tana komawa idan an ɓata mata rai. "Yau idan ba mai ya bace ki bari a yi mata yaƙin nan mana, tsohuwar munafuka." Jummai ta faɗa tare da miƙa wa Zulai barkonon da tsakin kuka da kuma daddawa. Har da uban garwashin da ta ɗibo a ƙatuwar tukunya. Da gudu Laure ta nufi cikin bukas tana faɗin, "Umma, Umma, dan Allah ki fito, wallahi za su kashe ƙarama, wai mai ya ce." Tiris ta ganin umman ta tsaye tana leƙen su ta wata ƴar ƙaramar ƙofar da ke jikin bukar tana kuka. Cikin kuka ta ce, "Umma, ki fito don girman Allah." Girgiza mata kai tare da rufe bakinta, ta sulale a gurin ta fashi da kuka mara sauti. Kuka take yi, sanin ta ko za ta kwana a gurin umman nasu ba za ta fita ba, ya saka ta fita daga ɗakin da gudu ta nufi tsakar gida. Tari ta fara yi da ƙarfi tana dafe ƙirjinta, jin azabar barkonon da ke fitowa daga cikin bukar da suka rufe ƙarama a ciki. Cikin bukar Lauratu ta nufa, jin tarin da ƙarama ke yi tana ƙoƙarin buɗewa. Cikin sauri Jummai ta kwarfa mata mari tare da hankaɗa ta gefe tana faɗin, "Yo wallahi tallahi sai duk wani abin da ke ɓoye ga jikin waga yarinya ya fito don ubanki. Kuma ta kwarin kwatsa dubu idan ya tabbata ke ɗin mai yace sai mun haɗa wuta mun jefa shege a ciki." Gaba ɗaya suka hana Lauratu ceto ‘'yar ƙanwarta, har sai da suka ga hayaƙin ya fitowa daga cikin bukar, sannan Zulai ta buɗe ta. Lokaci guda ta waro ido tare da jara baya tana faɗin, "Yau na ga shege yarinya, wato gidan ubanki ma ‘'yar carafi kike yi a ciki ko?" Ta faɗa haɗe da ƙarasawa cikin ɗakin, ta janyo ta tare da watsa mata wani lafiyayyen mari tana faɗin, "Idan ke ba mai ya bace to tabbas ke shegiya ce, ‘'yar jaraba kawai." Ta yi magana cikin zafin rai tana jin kamar ta kashe ta. Ƙwace hannunta ƙarama ta yi, tana wurga mata harara ta ƙasan ido ta ce, "Ke Zulai, ai ke ce mayyar." Cewa ƙarama cike da fitsara da rashin kunya. Sannan ta gaba ta bar wajen tana tsallanta har ta shige cikin bukkarsu. Tana shiga ta faɗa saman cinyar ummanta tana faɗin, "Na ci daɗi yau umman." Kasa ce mata komai umman ta yi sai rungumo da ta yi jikinta tana kuka. Ita kam ƙarama bata ga abin kuka ba. Don haka ta ware idanu tana kallon ummanta ko kiftawa ba ta yi. Lauratu kan bayan Zulai ta mare ta, bayan gida ta zagaya ta zauna tare da haɗe kai da gwiwa tana kuka. Dafa ta da aka yi ne ya sa ta ɗagowa da sauri tana kallon matashiyar ƴar fillan da ke tsugunne a gabanta. Cikin fara'a ƴar fillan ta janye hannunta daga jikin Lauratu.
Sannan ta janyo wata ƙaramar jaka ta miƙa mata. In karɓa Lauratu ta yi, tana kallon 'yar fillan cikin rashin sani, don ba ta taɓa ganin mai kama da ita ba a yankinsu. "Ungo Lauratu," 'yar fillan ta faɗa tare da kamo hannunta, ta ɗora mata jarka a ciki. Kafin Lauratu ta bata amsa, ta miƙe da sauri ta bar gurin. Kallon jarkar Lauratu ta yi a sanyayi, sannan ta miƙe ta koma cikin gida, wanda har lokacin tana kuka mara sauti. Ganin matan gidan kowace ta kama harkar gabanta, ya saka ta shige cikin bakarsa da sauri. Ganin Ummu na kuka ya sa ta sulalewa a ƙasa tare da yadda da jaka ƙasa, ta hau yin nata kuka. Ita kam ƙarama raba ido ta shiga yi tana kallon su ba tare da ta yi komai ba. Maruf kam tunda suka shiga mota ya rufe idanun shi gam, ya kasa buɗewa. Gaba ɗaya ƙarama yake hangowa lokacin da ta saka ƙazamin hannun da ta shafi sajen shi. Ƙara rintsi idon shi yana girgiza kai. Direba ne ya kalle shi ya ce, "Sir, da matsala ne?" Girgiza mishi kai a hankali yana ware hannun shi daga jikin shi. Guard ɗin ta saki dariya cikin sigar jan hankali da ce, "Sir, ya haɗu da aljana ne." "Ha ba dai," direba ya faɗa yana dariya a hankali. Dariya ta kuma yi tare da leƙo da kanta tana kallon Ma'aruf ɗin ta ce, "Serious? Sir, please ka buɗe idonka, mun bar garin sosai fa." Ta ƙara shi magana tana kashe mai murya. Da abin da suke faɗa yana jin su, amma tsabar jan aji irin nashi ya hana shi buɗe ido bare ya kula su. Ofis ɗin su suka yi parking lokacin 'yan mata ke ta dawowa daga aikin da suka fita. Ƙatuwar tabarma ce a cikin barandar ofis ɗin. Focal person na ward ɗin tare da team volunteer da CCO da facilitator ke zaune suna cin abinci hankalinsu kwance. Raba su yi zauna a bisa kujerar da ke gefe guda tare da rufe ido kamar yana ganin wani abin cutarwa. Gare shi suka yi, ya amsa musu ta hanyar ɗaga masa hannu ba tare da ya buɗe idanun shi ba. Facilitator ne ya matsa wurin shi yana faɗin, "You are welcome, sir. Tun da director ke jiran ka a ciki." Ba tare da ya buɗe ido bai ce, "Ta fito nan." Cikin kulawa facilitator ɗin ya kalle shi ya ce, "Da matsala ne, sir?" Kafin ya bada amsa guard ɗin ta ce, "Oga, da matsala wallahi. Wata aljanar yarinya ce ta haye jikinsa, duk ta firgita mana shi." A fusace ce, "A ina?" Ta bi baki dai tana faɗin, "A wannan ƙaramin ƙauyen da aka sami mai EFP case ɗin nan." "Ina mai unguwar garin da hakan ta faru? Me amfanin shi da za a bar yara suna zuwa kusa da baƙi? Ke ma me amfanin ki a wajen da har kika bari? Sannan me amfanin direban da aka haɗa ku da shi? Kin san waye shi?" Ya ƙara shi magana cikin tsawa. Jiki ya sanye ta ce, "Sorry oga, wallahi yarinya ce kamar vampire." "Keep quiet! Wallahi wani abin ya same shi ba Katsina State ba, duka Najeriya sai mun yi sharing tears. Ko consultant ne shi. Oya, kira min direba yanzu." Bude ido Maruf yana kallon sannan ya buɗe baki da kyar yana faɗin, "I'm okay." Da sauri facilitator ɗin ya ce, "Sorry sir. Wallahi ban san wannan shashancin zai faru ba. Da da ni aka je ƙauyen." Bai da idon shi ya rufe yana faɗin, "It's okay." Bala'i facilitator ɗin ya ci gaba da yi shi kaɗai. Wanda ita kanta guard ɗin sai da tana damar faɗa masa da dai. Sai da ya mai isarsa sannan ya shiga ya kira darakta ɗin. Sama sama suka ci gaba da maganar sannan aka kawo mishi abinci. Amma yadda suka ajiye haka ya bar shi har sai da lokacin meeting ya yi sannan ya miƙe suka tafi. A wurin meeting ɗin ma sai da facilitator ya faɗa wa hakimi abin da ya faru. Shi kansa hakimi cewa zai saka a kira mishi mai unguwa Odin ya ji dalilin shi na barin yara suna zuwa gurin baƙonsu har su taɓa shi. Shi kan wanda ake yi domin shi banza ya yi musu, don bai ga abin tada jijiyoyin wuya ba a cikin lamarin. Bakin cikin shi ɗaya kayan shi da ta ɓata tare da fitsarin da ta yi mishi a kaya. Ga wani irin wari da yake ji yana yi duk idan ya kai hancinsa. Mai unguwa kam tun da ya karɓi kuɗin ya soke a cikin aljihu, ya kama ɗan keken shi ya haye, ya yanke cikin daji yana ƴar waƙa shi a hankali. Kana jin yadda yake yi zaka san yana cikin tsananin farin ciki. Ya yi nisa da tafiya sosai, ya hangi wata ƴar ƙaramar yarinya tsaye a gefen hanya, tana ta faman kuka. Sai da ya je gabansa sannan ya tsayar da akwalar keken da kyar saboda riɓewar da ya. Mai unguwa yana kallon ta ya ce, "Ke, na ci gidanku, banda iskanci sai yara su zo su tsaya mana tsakiyar hanya suna wa mutane kukan banza? Ina iyayenki suke?" Da hannu yarinyar ta nuna mishi cikin daji har lokacin tana kuka. Tsaki ya ja yana faɗin, "Ita kwaran kwatsa dubu ban taɓa ganin mai kalar ku a cikin yankin nan nawa ba sai yanzu. Shi kuma wancan ɗan birin daga ina yake? Naku ne ko ƙaƙa? Gaya min ƴan nan, da shi kuka zo cikin ƙauyen nan?" Ya tambaya yana magana yana dariya. Ko jiran amsar ta bai ba saboda ba ita ce damuwarsa ba. Yi musu tijara shine kawai burin shi. Yana wani irin hura hanci, yana jin wani irin girman kai yana shiga sai ce, "Ke yarinya, yaushe kuka dawo nan yankin nawa?" Da wata irin ƙatuwar murya da bai zato ko tsammanin zai ji makamancin ta bai ji ta ce, "Kwanan mu 5." Dariya ya saki kamar wani mahaukaci yana faɗi, "Iye, kan bala'in can. Jama'a ku zo ku ji min yarinya ƴar karama da ke, amma da muryar ƙarti. Ko da yake, ai daga ganin ki ba mamaki a ji wannan murya. Saboda wannan kwaɓaɓɓiyar fuskar taki ita ta dace da wannan shegiyar muryar taki." Ya faɗa cike da izgilanci.
Can dai kuma ya sake numfasawa yana cewa, "Ah, tabɗi jam. Ku ji mun wata masifa. Wai kwanan ku 5 a nan kamar kun samu gurin zama. To wallahi ba zai yiwu ba. Sai kun gaya min dalilin zuwan ku, sannan na san wani irin hukunci zan yanke muku." Ya ƙara shi magana yana hararar da yanayi na ɓacin rai a fuskar shi. Sai gyara zaman keken shi jikin wata bishiya da ke hanya, sannan yayi hanyar da ta nuna mishi. Yana naɗe ƙatuwar rigar shi da ta gaji da duniya yake cewa, "Mu je ki nuna min iyayen naki, na ji shegen da ya ba su damar zama min a yankina ba tare da izini na ba." Bata ce mishi komai ba ta yi gaba, ya bi bayanta, sai surutai yake yi shi kaɗai. Tunda suka nufi hanya ya dinga ganin gungun gungun shanu da tumaki da kaji manya-manya. Ya shiga tauna leɓe yana famar rausayar da kai. Jiya gaba ɗaya ma ya gama yin arziki. Domin ko ba sai taɓa barin gurin nan ba sai an ba shi kasan shi. Suna tafiya yana lissafin irin adadin da zai kwasa. Dan ba zai bari su yi masa rayuwa a gari ba da wannan uba uban dabbobin ba. Tafiya suka yi mai nisan gaske, amma da yake ya shirya yin rashin kirki, bai lura da nisan ba ko kaɗan. Wasu 'yan bukoki suka iske a tsakiyar dajin, sai shanu da akuyoyi da tunkiyoyi da sauran abubuwan da ke ta shawagi a wajen. Sai da ya zo nan ɗin sosai ya ga ashe suna da mugun yawa. Yarinyar duk tana kallon shi tana ganin yadda yake karkaɗa masa hannu. Alama yana so ya ƙirga su don ya ga adadin su. Sannan ita kuma ta shige bukkar da sauri ta bar shi a nan tsaye. Da nufin yana jiran iyayenta su fito. Shiru ya ji babu yarinya babu iyayenta, sun bar shi a nan a tsaye kamar wani ice. Wage baki yana faɗin, "Oh, oh, ni za a yi wa shigantaka abin da tsaye a cikin rana? To ya yi muku kyau. Ke ma ya yi miki daidai yarinya. Kuma ni ba da ke zan yi ba yanzu, da iyayenki zan yi, tunda sun ƙi su fito." Ya ɗaga murya yana faɗin, "Bai zama dole ne muku sallama ba tunda ban san da zaman ku a yankina ba. Ina mai gidan yake? Ya fito nan ya faɗa min wani shegen ne ya ba ku izinin zama a ƙasata ba tare da yadda ta ba." Mai unguwar ya faɗa cikin ɓacin rai. Wani dattijo ne ya fito sanye da rawani irin na buzaye yana faɗin, "Marhaba, wa ke kira na haka?" Ya faɗa cikin yanayi na nuna irin ya fito daga cikin duhu zuwa haske. "Yo waye kuwa? Ni ne nan mai unguwa Audu da ba ku san kima da darajar shi ba." Ya faɗa yana wani irin muzurai shi ala dole shugaba. A a a, marhaba ban marhaba ban maraba maraba da mai unguwa. Tsohon ya faɗa yana matsuwa inda mai unguwa yake. "Ba wani maraba dattijo, ni zuwa ne na ci wani she." Magana ce ta katse a iya cikin bakinsa ganin bindi a bayan dattijon, wato jela. Girgiza kai tsohon yayi yana faɗin, "Ka ce menene, mai unguwa Audu ko?" Tuna hankalin mai unguwa ya tashi gaba ɗaya ya kiɗime a wajen. Muzari jikin shi ya fara yi yana faɗin, "Na ce rigigima da kuma cewa bindi." Ya faɗa da tashin hankali jikinsa yana kuma yin karkarwa kamar wanda aka watsa wa kankara a lokacin hunturu. Ganin tsohon yana sake nufowa gurin shi ya sa mai unguwa Audu naɗe malin malin ɗin shi. Alama zai tsira da rayuwarsa ta kowane yanayi. Ai kwasa ya da gudu yana naɗe babbar riga da take neman zame masa masifa ta hanyar son kayar da shi a cikin dajin. Da gudun tsiya ya kwasa lokacin da wasu karnuka suka tare mishi gaban shi. Ya saki wani irin ihu yana sakin fitsari kafin ya canza wata hanya ya ƙara kwasa da gudu kamar ba shi ba. Gudu ya dinga yi cikin dajin yana haƙi yayin da karnukan suka mara mishi baya suna wani irin haushi sun ga nama. Da kire fito hanya, bai tsaya ɗaukar keken shi bai yanki hanyar garin shi yana kwarma ihu a taimaka masa. Sai da suka kusa shiga garin sannan karnukan suka daina bin shi. Suka juya suka shige cikin daji. Mai unguwa na sauke numfashi ya nufi gida. Kusa da gidan nashi suka yi karo da mai tafasa, ya ja numfashi ya tsaya yana faɗin, "Na shiga uku ne Audu, wani irin mutane ne yau na gani?" Watsa mishi harara ta tana faɗin, "Amma dai mai unguwa Audu ka taɓe wallahi. Yau me biyo maza da suke tafiya suna sakin fitsari a cikin wando haka? Ke mai tafasa, ba na son ruwan tambata. Ni ne na taɓe saboda baki da mutunci?" Ya faɗa har lokacin yana haƙi. Watsa hannu baya dai tana faɗin, "Idan akwai wani Audu mai jiƙaƙƙen wando a nan gurin to da shi nake, ka ji ko? Sannan kuma bana son munafunci, ka bani kuɗin tafasa tara kashi jiya." Ta ƙara shi magana tare da wurga mishi hannu kusa da fuska, kamar za ta kai mishi mari. Tsaki ya saki yana faɗin, "Dan kina bi na murtala guda shine zaki yi min irin wannan tabbatar? Aikin banza aikin wofi kawai. Talaka ake yi wa iskanci ba mai arziki ba. Ungo ga 1000 ki bani canji na. Kuma da kwarin kwatsa 1000 ko motsi ba za ki daga nan gurin ba, sai kin bani canji na cas." Ya ƙara shi magana tare da lalubo aljihun shi yana ta yi mata masifa. Ido ya wurga waje, jin babu komai a cikin aljihun sai kullum wani abu a leda. Fiddo shi da sauri na jujjuyawa cike da tashin hankali. Ganin nono ne kindurmo a cikin ledar ya saka ya ji jikin shi yana rawa. "Wa kuma ya bani nono?" Ya faɗa tare da mai da hannun shi cikin ɗaya aljihun yana laluba kuɗin, amma wayan babu su babu alamar su. A ruɗe zabura yana waige yake faɗin, "To ina ne yadda kuɗin nan ni kuwa?" Juya mishi baya tai tana ɗage kallabin ta zuwa gaban goshinta. Gwagwayayyen gashin kanta ya fito ta iya tana cewa, "Kuma ina ga yadda su mai tafasa dai kuɗin da take buƙata." Nan da nan hankalinsa ya tashi, gashi har lokacin yana cikin tashin hankali ya kasa natsuwa.
Idanun sai na ta tuno masa bindin da ya gani a jikin dattijan nan. Ya ce, "Kin ga wallahi mai tafasa da kuɗi a cikin aljihun nan nawa. Ban sanya aka yi na neme su na rasa ba. Ta ya za a yi kuɗi su zama nono? Ni fa wallahi Allah ban sai nono ba. Ta ya zan gan shi a jikina?" Ya faɗa kamar yayi kuka. "Ai wallahi tallahi billahi la'azim ban da mutunci Audu. Kawai ka fito min da kuɗi na yanzu nan, ba sai an jima ba." Gaba ɗaya hankalin mai unguwa ya sake tashi. Haka nan ya haƙura ya karya billansa ya shiga bata haƙuri. Da kiran lallaɓa ta tafi gida tana mita, shi kuma ya shiga gida, kamar ya fasa ihu yana tunanin ila gurin gudu ne yadda kuɗin. Kuma babu damar komawa ya duba. Bai samu ya samu sauƙi ba sai da ya fitar da ƙwalla saboda baƙin cikin kuɗin da ya rasa. Nonon kuma da yake saka rai zai samu fara a dama masa. Ina kuma zira hannu a aljihu zai ɗauko shi, ya ji wayan babu shi babu alamar shi. Ranar da ya baki ɗaya bata yi masa daɗi ba ko kaɗan. Hakan kuma duk wanda ya mishi magana a gida dan bai fita ƙofar gida ba, to fa zai sha zagi ne har na fita hankali. Jiya da ma ya ban mu Lauratin kuɗin bai karɓa ba, ko babu komai za ta amfana da shi. Miƙewa karama ta tafi musu ɗakin ganin sai faman uban kuka suke yi. Ba ta jin daɗin ganin yadda suke shiga damuwa. Gurin mai unguwa ta koma ta tarar bayarin barshi, sannan ta koma gindin bishiyar kuka ta zauna. Sai dariya take tana faman surutu ita kaɗai. Duk wanda ya ganta sai ya tabbatar cewa ta samu taɓin hankali, da yadda take kwasar dariya ba ƙaƙƙautawa. Arɗa, wallahi ƙarama ba mutum bace, don mun tabbatar da hakan yau ɗin nan. Cewar Lamun da ta ga shigowar shi. Arɗa ya saurin kallonta da mamaki yana ƙoƙarin ajiye sandar kora awakin shi yana cewa, "Laminde, ban shirya zancen nan nake ba. Hito ki min hilla hilla na fahimta sosai." Cewa Arɗa yana kallon rumfar Umma Hafsatuwa. Laminde ta ja majina tana sake ɗage zani ta hanyar nannaɗe shi ta gefe ta ce, "Ƙur'anin Allah bari Jummai ta zo ka ji ƙarshen bayani daga bakinta yadda zaka fi yarda da cewa yarinyar nan mai ce." Ta ƙarasa magana cike da gulma. Ƙaramar ce ta biyo ta nime yana rarrafe yana dariya har ya ƙarasa kusa da Ardo. Cikin ɓacin rai Ardo ya kalli ƙarama tare da galla mata harara kamar idanunsa za su zazzago ya ce, "Dan ƙane ki ban ce kan kuma ganin ki da yaran nan ba?" Ja'ira fitinanniya kawai mara tushe bare asali. Ya faɗi ana dungure mata kai. Ƙarama ta tura mai baki tana mai ƙunguni. Har Jummai ta fito daga makewayi duk ruwa a jikinta. Daga gani tana nufin wanka ta yi, amma duk wani gurin bai ma san an halicci ruwa ba. Cikin sauri ta ƙarasa inda suke, dama tun a cikin makewayi take jiyo su, gulma na cinta ta fito tana cewa, "Ardo, babu shakka yau kan mun gama tabbatar da cewa ƙarama maiya ce, dan mun yi mata hayaƙi, ƙarshe ma ƴar carafke muka ga tana yi a cikin ɗakin." Zaro idanuwa ya cikin tsananin mamaki da tsoron jin farcen sa ya ce, "Tabɗi jam, to wallahi abin da ba zai yi ba kenan. A'a, maiya ce ashe. To yanzu na gane, ashe shine ya saka take son ta bi ta kan yaro na kenan ko? To a radin Allah ba za ta sabu ba. Ki Hafsat walle, zo nan." Arɗa ya faɗa cikin ɗaga murya kamar zai fasa gida. Umma Hafsatuwa ta fito bayan ta goge hawayenta. Kanta a ƙasa ta kasa haɗa ido da kowa, ta ji yana cewa, "Ke kam wallahi Hafsatuwa kin janyo mana bala'i da jaraba. Kowaye uban ƙarama tabbas ya haɗa jinsi da mayu. Don haka mu kam dai ba za mu yadda ba. Mun baki nan da sati 2 idan baki binciko mana uban ƙarama ba, wallahi Allah za ki gane kuranki. Wato dan kin ga ina ƙyale ki shine har zuwa yau baki niyyar nemo shi mun bashi tsiyarsa ba ko? To daga yau ɗin nan babu sassauci. Ki nemo shi, aikin fa kowa sanin inda yake." Kuka ta saki a gurin, zuciya tana jin wani irin zafi a cikin ƙirjinta. Iris ya rage zuciyarta ta ƙone ƙurmus, don a inda take yi mata zafi da raɗaɗi za ka iya cewa ƙonewa za ta yi. Gaba ɗaya idanuwa yana kanta suna ta yada mata maganganu masu zafi. Me yasa suka kasa yadda da cewa bata aikata wani abu mara kyau ba ta hanyar cin amanar aure? Me yasa ba za su yadda cewa Lado shine mijin da ta sani a rayuwarta ba? Me yasa suka ƙi yadda cewa Hafsatu ƙarama ƴar halak ce, kamar yadda aka kawo ta duniya ta hanyar aure? Ta kuma fashewa da kuka tana durƙushewa a wajen. Bata san me za ta ce musu su gane ba, bata san yadda za ta yi ta fahimtar da su ba. Laura ta fito daga cikin ɗaki da sauri ta isa wajen mahaifiyarta. Ta sa hannu ta kamo nata jiki duk ba ƙarfi. "Umma, tashi mu koma ɗaki dan Allah." Cewa Hafsatu da ita ma take share hawaye tamkar ba amarya ba. Sanin da Hafsatu walla ta yi cewa idan ba komawa ɗaki ta yi ba, ko za ta shekara a nan tana kuka ba za su yarda da ita ba, ya saka ta miƙe da kyar. Haka suka koma cikin rumfarsa suna kuka, kusan awa su 2 suna kuka, babu mai lallashin su. Babu wanda ya leƙo su, ba wanda ya damu da rashin jin motsin su. Sannan suka share hawayensu. Umma ta kalli kuɗin hannun Laurata ta ce, "Laure, wannan kuma daga ina?" Ta faɗa tana tsinka zogalen da za ta dafa ta ba wa Laurata a matsayinta na amarya mai jiran tarewa nan da zuwa anjima cikin ɗakinta. Kallon kuɗin Laurata ta yi tana sake jujjuya su ta ce, "Umma, wata ‘yar filla ce ta bani, ban san ta ba kuma har tambayar ta ne, amma ta wuce bata ce min komai ba." Karɓar kullun kuɗin Umma ta cike da mamaki, tana buɗewa ta ga kuɗi ne masu yawan gaske, don za su kai kusan 22,000, da an cure su guri guda. "Lauratu, kuɗi ne masu yawa, me yasa ta baki?"
Umma ta faɗa hannunta na rawa tana kallon Lauratu. Tana kuma kallon kuɗin, idanunta duk a waje. Ita kanta Lauratu mamaki take yi tana kallon ummanta tana cewa, "Kenan kyauta ta bani? Amma ban san ta ba, asali ma ban taɓa ganin gilma wata a yankin nan ba." Ƙaramar ce ta shigo tana riƙe da ɗan kwalanta a hannu, ta kalle su da sun yi zugun abin tausayi. Ƙara sawati ta zauna, ta kalli Umma tare da wangale mata bakinta ta ce, "Umma, Illa ce ta baya a siyawa ya Laulatu kwanuka, saboda kar su jin mai kalci mata goyi." Cike da mamaki Lauratu ta san lokacin da aka bata kuɗin babu kowa, asali ma ƙarama bata san inda ta je ba. Lokacin ma da ta dawo gidan, a gida ta ga ƙarama, bari ta ce binta ta yi. Umma ma da mamaki take cewa, "Na ji ƙarama, amma wa ya gaya miki hakan?" Umma ta tambaye ta cike da tsoro. Ƙarama na turo baki tana sake rarraba idanuwa ta ce, "Fulla ce ta gaya min, Umma." Nan da nan suka yi murna, tamkar su zuba ruwa su sha. Gaba ɗaya sun manta ma da cewa ba su san fillan ba, saboda daɗin da suka ji. Nan da nan kuwa Umma ta miƙe, ba wanda ya sani, ta bar gidan cike da farin ciki. Ɗauko har ta je ta dawo babu wanda ya lura da fitarta. Inno, a fito da amarya, Sallau ya gama komai. Ciwon matan gidan waɗanda suka fito kwansu da kwarkwatarsu, suna jiran a fito da Laurata a ga kwakwaf ɗin abin da za a yi. Inno da ke cikin rumfata tana ji ta yi shiru don ita kanta kunya take ji. Ya za ta fita guri a ce an yi wa jikar ta aure ba ko cokali? Gara ta yi zamanta don ba za ta fita ba. Su je can su ta yi, babu abin da ya shalle ta. Mutanen gidan ko sai gulmace gulmace suke yi suna yin kuskus. Cikin ɗakin ko Umma ce ke yi wa Lauratu nasiha ita kaɗai. Babu wanda ya musu kara, su ne komai, wanda in ba su yi wa juna ba babu wanda zai yi. Bayan ta yi mata nasiha, kwanukan da ta karɓo a gidan Jawar guda biyar ta ajiye su a guri guda. Sai guru da sayar mata da shi akan 5,000, wanda shi ma duk ya ci duniyar shi saboda kayan matar shi ne da ta rasu. Kuma dama ba ƙauyen take ba, irin fulanin nan ne masu tafiye-tafiye. Shi ya saka shi kuma yake sayar da kayan ɗakin nata don ya guzuri. Ayye, ayyari, yari, yari. Matan gida suka ɗauki shewa gaba ɗayansu har da mazajensu. Lokacin da Umma Hamsatu Walla ta fito da Lauratu cikin lulluɓinta. Haka Umma Hafsatu Walla ita da ƙarama suka shiga ɗakin da yake a matsayin na Lauratu. Babu wanda ya musu karar karɓar Lauratu a shigar ita ɗakinta. Umma ta zauna da ita a wajen da ta gan ajiye tabarma, sannan ta koma rumfa ta ɗauko goron da languna, ta kuma komawa inda Lauratu take. Ganin ta shigar da kaya suka mutanen gidan binta suna mamaki. Har ta shimfiɗa mata garin tare da ajiye mata sauran kwanuka. Ta raɓa mutanen ta wuce tana share hawayen baƙin cikin wofintar da su da ake yi. Ayye nanaye, inye, shagali. Tambayi, ku gane min a ina suka samu wanga kaya haka? A, su faɗa mana ina suka samu shi. Don kowa a gidan Lado Hafsatu Walla ba ta da wagga abubuwa, bari a ce ɗaukowa dai. Jummai ta faɗa tana riƙe da haɓa cikin tsananin mamaki. Maganganunsu ne ya sa Inno fitowa ita ma ta leƙa cikin ɗakin. A nan ta hango Laura ta zaune, gefe kuma langunanta ne a jere gwanin ban sha'awa. Inno ta yi ɗakin Umma da sauri cikin tashin hankali. Karo na farko kenan da Inno ta taɓa shiga cikin ɗakin Umma tun lokacin da ta dawo gida. Ƙarasawa ta tana tambayar ta, "Hafsatu Walle, in ce dai ba sahun ɓarawo kuka fara bi ba? Ina kuka samu wanga kaya haka? Na san dai ba ku ajiye ba, ba ku bayar da ajiya ba." Umma ta kalli Inno tana mamakin yadda mahaifiyarta ta ƙita, kamar yadda kowa ya ƙita. Cikin sanyin jiki ta ce, "Inno, daga Allah ne, Allah ne ya ba mu." "Ƙarya kike yi, Hafsatu Walle, ai komai akwai sila. Ki sanar min kafin ranki kuma ɓaci." Ta faɗa cikin ɗaga murya. Shigo ƙaramin cikin ɗakin ne ya saka Inno juyawa tana kallon ta. Ƙarama da take wa Inno wani kallo ta ce, "Inno, gaskiya Umma na ta gaya miki. Domin Filla ce ta baya ya Laulatu kuɗi, shine Umma ta je ta siyo mata kayan." Tun da ƙarama ta yi magana Inno ta ji ta kasa musawa. Ga shirinta na son furta abubuwa, amma bakinta ya gaza faɗa komai. A haka ta bar ɗakin tana mamakin al'amarin. Arda da Lamun da su ne suka ɓoye tukunyar Baba Shallau. Suka jiyo murya ƙarama na faɗa a tsakar gidan da yake cike da mutane. Da gudu Lamun da ta bi ta tana zaginta wai ta yi mata shari, amma kuma hakan ne sun ɓoye ɗin don a zo ana cigiya a ce Umma ce ta ɗauki. Lokacin Arda ya shigo gidan ya nufi ƙarama kai tsaye shaƙo ta. Da gudu ta ruga ta wajen yana huce yana kumfaffaki tare da cewa sai ya yi maganinta. Haka aka juya ana gulma su Lamindi. Ba jimawa bayan kowa ya gama gulmar shi, Sallau ya shiga cikin murna tamkar an bashi sarautar garin. Ko da ya shiga ɗakin dashiri baki yayi yana faman murna. Shi duk bai damu da komai ba, illa kawai ya gan shi da Lauratu. Dan ba ƙaramin son ta yake yi ba. Daga nan kuma suka shiga cikin bauta a wuri. Me tafasa? Wallahi idan baki rabu da ni ba zan ban miki gidan nan. Haba, mata sai jaraba tsiya? Shi ya saka bana son zuwa gidan nan saboda masifarki. Ciwon mai unguwa cikin ɓacin rai, ga bakin cikin zubewa kuɗin shi, gashi ita kuma ta sa shi a gaba tana sakar mai magana yadda ta ga dama. Yoni ina ruwana, cewa ne ka dinga fita da kuɗi saka ka saboda baka yarda da kowa ba? Ƙur'anin Allah sai ka biya ni kuɗi na nima. Ehe.
Mai tafasa ta faɗa tana ƙoƙarin shiga ɗakin da Lado yake ciki a kwance, wani ban tausayi. Gaba ɗaya duk yayi kashi, jikin shi sai ɗoyi yake yi, tamkar bayin da ba a wankewa. Ko ta kan kashin bata ba, nan ta ajiye mai farau-farau ɗin da ta yi, ta sa kai ta fita. Tana fita ƙarama ta shiga ta ɗaya ƙofar. Kasancewa idan ta zo abubuwa take yi masa tamkar wata babban mace. Ita ce ta gyara mai jikin shi sannan ta bashi farau-farau ɗin ya sha, tare da bashi labarin auren Lauratu da aka yi. Har hawaye ina ta faman jinjina kanshi, abin gwanin ban tausayi. Tare da gurin shi sannan ta tafi gida, lokacin Lauratu na ɗakin ta, har lokacin bata fito ba, saboda tsananin kunyar da take ji. Sallau ne ke yin komai, hakan ke tabbatar da mutanen gidan komai ya wakana tsakanin ma'auratan. Ƙarama kan tana ganin Sallau ya fito ta faɗa cikin ɗakin da gudunta. Ta samu Lauratu a rakuɓa a jikin bango sai sanne sannan kai take yi. Kusa da ita ta raba ta zauna tana leƙen fuskarta tare da ta shirya ɗan ƙaramin bakinta tana faɗin: "Yayi Laulatu, yau ba ɗakin Umma mu kika kwana ba ko?" Arasin da kai Lauratu ta kamar tana magana da wata babban mace. Ba tare da ta ce komai ba ƙarama ta ci gaba da cewa: "Yayi Laulatu, bakin ki ke miki ciwo ne?" Ƙarama ta tambaya ganin Lauratu ta ƙi mata magana. Cike da kunya Lauratu ta girgiza wa ƙarama kai, ita ala dole kunyar da take ji, tamkar an ce mata ta san abin da ya wakana. Ta bi baki ƙaramar ta tana kallon Sallau da ya shigo ɗakin, riƙe da ƙatuwar langa a hannun shi, ta ce, "Inye, Baffa Sallau angon yayi Laulatu. Ango da amarya manya. Ni dai bari na tashi na tafi ɗakin mu, na san umma na tana can tana jiya na." Ta faɗa tana sake ƙura musu ido, ko za su ce ta zauna, dan ba wai tana son tafiya ba ne. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na shida. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubutan da a kashi 10 farko don ba su damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.